Rahim. Bayan suna da kwana 2 ta dawo, shigowar Zuzu idan ta gaida Umma tana haɗa damben shinkafa, ta gaida ita kamar za ta mata magana, sai kuma ta bawa kanta haƙuri. Ta jiya ta ci gaba da aikinta. Can suka fito, "Umma, bari na raka Abida waje. Kin san Allah kika wuce minti 30 sai na fasa jikinki." Umma ta gaya mata kai tsaye. Kallon juna suka yi da Zuzu da ke Allah ya ɗaura mata tsoron Allah da tsoron dukar Umma, ta ce, "A'a Abida, je ki kawai," tana zara idanu. "Kai maman Sadiq, tsananin nan ba shi yake gyara yaro ba, kai addu'a shi ne ma." A gaban su kike gaya min magana, maman Aminu. Akan idanunsu ta yi maganar tana wani irin murmushi mai ciwo. "Ku je, kar ku daɗe." Umma bata ce komi ba, amma da Anum ta zo fita daga gidan ta ce mata, "Za ki yi kuka wallahi." Bata iya fita ba, ta juya tana kallon Umma, dan tunda ta faɗa haka ita a tunaninta Umma dukar ta za ta yi. Sai da mamanta ta ce ta je kar ta jima. Ta fita da sauri. Tun Umma tana haɗa damben suka fita har ta ɗaura, ta kuma dake ƙarago ta tankaɗe da rariyar biski tana yi tana kallon maman Aminu da take ta liƙa soro. Murmushin takaici ta yi ta ci gaba da abin da take yi. Karfe 3 sai ga zugar 'yan mata, kana ganin su kaga 'yan bariki. Sun saka Anam a gaba, lallai sai ta fito musu da kuɗin su. Yadda suka shigo gidan tana kuka tare da rantsa-rantsa bata ɗauki kuɗin ba, yasa Umma ɗauke kanta. Mamarta kuwa ta shiga haya gaga an yi wa Anam sharri. Kukan da Anam take ya takura Umma sosai. Ita kan bata san wani irin ƙauna take wa Anam ba. Kallon su ta yi sannan ta ce musu, "Me ya faru?" "Kin ga baba, mun ajo ne aka tara kuɗin ajon kawai, zuwan wannan mai shegen kyau ta sunkuce mana." Yanzu wata yarinya bata wuce sa'ar Anam ba. "Kuma kun duba ba ku gani ba?" Ta kalli Umma. Dan da farko da ta yi maganar Umma tana ɗaura tuwon dare ne. Ido biyu da ta yi da Umma sai ta yi mata kwarjini da kamala. "Kika ce kun duba?" "I, na Khadija, kin ɗauki kuɗin su?" Umma ta wurga mata tambayar. "Wallahi na rantse da Allah Umma, ki duba ni ma," ta faɗa cikin kuka. Kallon su Umma ta yi tsab da Zuzu wacce take bayan mutane. Ta ce 'yan matan su shiga ɗakin ta su zauna su bar Zuzu da Anam. Babu musu suka shiga, ita kuma ta tura Zuzu da Anam ɗakin Anam suka shiga. Ta ce wa Anam, "Maza cire min kayan ki." Babu musu ta cire kayan ta tas, daga ita sai fan da bara. "Saka ki je ɗakin malam ki jira ni." Bayan ta saka ta fita, Umma ta kalli Zuzu da tsoron Umma ya kama ta. "Na san ki ce kika ɗauki kuɗin nan, ba ni ko ki gaya min inda yake a je a ɗauko, zan rufa miki asiri na ce musu na biya su ne." Cikin wani irin rawar jiki ta ciro pieces na kuɗin yadda ta saka shi a jikinta. Cikin wani irin baƙin ciki take kallon yarinyar, tana miƙa mata ta ce mata, "Abada, ni na san alaƙar ku cutarwa ce, kina zaluntar zuciyar da babu sharri a cikinta, amma ki sani Allah zai bi mata haƙƙinta. Wallahi haƙƙin Anum ya tashi kama ki sai kin yi da gaske. Allah baya barin wani da haƙƙin wani. Kina cutar Khadija sosai, amma ba komai, ke ce jarabawarta, shi yasa take jin maganar ki. In Allah zai saka mata fa. Wallahi na kuma ganin ki da ita ko kika kuma kiranta, na rantse da Allah sai na kama mahaifiyarki da mahaifinki, sai na saka an daure su. Kin san mataka ai. Kin san yana aiki da 'yan sanda ne. To wallahi na rantse da Ubangiji sai na saka an rufe min su. Na kuma ganin ki da Anam, zan saka Rilwani yayi miki dukar kawo wuka, kuma na ga wanda ya isa ya hana shi." Nuna mata hanyar fita daga ɗakin ta yarinya karama da bata wuce shekara 18 ba, nonuwar ta kamar wacce ta shayar. Koranta Umma ta yi ta kuma sami yaran ta yi musu wankin babban bargo, ta kuma tabbatar masu saka kuma neman Anam sai ta saka an rufe su. Kamar munafukai suka bar gidan tare da mamaki a inda aka sami kuɗin. Mugu ɗan ɗan masara. Sai ga Zuzu. Zuzu da ta ga asirinta bai tonu ba ta shiga bin ƙawayensa tana gaya musu Anam ce ɓarauniyarsu. Tun bayan da abin ya faru Anam ta shiga hankalinta na kwana 2. Ga saurayin da aka ce za a haɗa su ke suna Hamid ya zo yana Abuja. Gefe ɗaya ta fake Maure ta daina kula shi idan bai dai ba yatsar shi za ta yi ba. Yadda ya yi kwalliya tare da karyar hular shi ya tsaya a gabanta. Saka shi ta a gaba tana dariya, shi ma murmushi yake. "Dan Allah mu da wani irin turare ne haka? Ka san ranar sai da ya Usman ya yi maganar turarenka da ya ji kamshin a jikin ledar kayan da ka turo min." Murmushi sannan ya ce mata, "Turare na ne na ɗuri ne, kuma daga Saudiya da Oman ake samun shi, yana da kyau da tsada. Kuɗin shi?" "Tsaya mu da wallahi kana da abin dariya. Yau ko teburin shayin ka ka sayar ai ba za ka samu kuɗin zuwa umra ba balle aikin haji.
Za ki umaran ne? Ya tambaye da cikin sigar gaskiya da gaskiya. Kallon shi tana dariya tare da nuna shi. Yanzu dan Allah banda kanzon kurege, ta ina za ka iya biya min kuɗin umara? Ka gama da ka bar yaudaran kanka, domin kalamanka dariya suke bani. A taƙaice dai Anum karyata shi take son yi, da yake tana jikin ƙofar gidan ne, shi kuma yana bakin ƙofar gidan. Takawa ya har gabanta ya tsaya, hannun shi ya kai kan kugunta. A zabar ta kalle shi. Maida ta cikin soran yayi yana kallon fuskar ta. Ƙoƙarin ture shi ta fara. Ka gama da zaki umaran ne? Wannan sai a mafarki na zai tabbata. Dan Allah cire hannunka a ƙuguna, ba na son haka. Ƙara matse ta yi da jikin bangon, tana jin yadda zuciyar shi take wani irin bugawa. Baki ji yadda zuciyata take bugawa ba ne? Baki ji yadda take cike da ƙaunar ki ba? Ambaton ki take ba dare ba rana. Yana mata maganar ne bakin shi daidai kunnenta. Ta Allah malam, ƙyale ni, bana son iskanci. Waye dan iska? Ni ban zage ka ba, ko ma me, idan Allah ya nufa za mu zauna inuwa ɗaya. Zaki tantance haka. Anam, ki bani damar mu gina rayuwar mu cikin ƙaunar juna, ki amince min mu raya duniyar mu. Insha Allah zan gina miki farin ciki, zan baki abin da baki nema ba da izinin Ubangiji. Dariya ta saka mishi tare da ture shi. Da teburin shayin ka nawa zai kai balle a saya min abin da nake so? Modani ne fa. Na fi ƙaunar rayuwa sama da soyayya, ka fahimta mana. Na fahimci irin rayuwar da yake buƙata, ba shine yake kira luxury life ba? Ya tambaye ta. Better for you. Ka ce kai ma ka fara jin broken English, gaskiya ka ci a tafa maka. Tun ku 'yan Nijar official language ɗinku Faransanci ne? E, gaskiya kam zama da 'yan Najeriya ya sa ni koyan harshen Turancin dole, don na fahimci autar malam Baturiya ce. Ya faɗi haka yana matsawa daga jikinta. Wanda akwai ashoban da za mu yi kuɗin su 10,000, kuɗin ɗinki 7,000. Cikar mamaki yake kallon ta yana faɗin, Anum, ke ɗaya kin ci 17,000, gaskiya a rage min, babu kuɗi ba. Cikin tsiwa ta zuba mashi ido, amma da yake tana neman abu ne, kallon shi ta kamar za ta saka mashi kuka, ta ce mashi, ai shikenan, zan je na nemi wanda zai bani kuɗin. Ka san da haka ka matsa min, lallai kana so na. Yanzu ka sani na kori samaraka na, sannan kana kuma nuna min rainin hankali. Yadda Anum take nuna ya hana ta rawan gaban hatsi, abin ya dame shi. Bai ce mata komai ba, ya bar zauren gidan. Washe gari ta shirya ta tafi makaranta, domin ta fahimci idan tana son abu ta fara zuwa makaranta, wato yaudarar Mode ya bata. Aiko sati 2 a jere ta tafi makarantar. Ranar Juma'a ya ba Rilwana 17,000 ya kai mata da wani kwalbar turare da yajin shadda light blue. Miƙa mata ya tare da caga shi, in ji ATM card ɗinki. Wallahi a nan za mu yi uwar watsa da ke, kowa ya san halin da kika jefa bawan Allah nan. Idan kina son abu ko bai da shi sai ya nema. Anya da imani a kirjinki kuwa? Kan uba ni na roƙe shi da zaka sani a gaba kamar ubana kana mun faɗa? Bari ka ga iskanci. Ta tara kayan ta yi fuhu ta yi waje. Maman Aminu ta ce, haka nake son mutum, ai ba shi ba ne autar maza. Mai da mishi kayan shi. Wani irin takaitaccen kallo Umma ta yi wa Rilwani tare da cewa, sai ka zuba ruwa ka saka hada ka hada husuma. Zai mata bayani ta daga mishi hannu, dole ya yi shiru. Maude wato ba wa Rilwani kayan kai ya zo ya ci mutunci na. Numfashi ya sauke sannan ya ce mata, koma window cikin gidan mu yi magana. Ko da suka dawo cikin gidan, rarrashin ta ya shiga ya har sai yayi Abubakar da Bashir da Abul Hakim suka zo, daru take mishi. Su ma ba su ji daɗin rashin kunyar ba, don haka cikin laluma suka ja ta cikin gidan suka shiga rarrashin ta. Kallon yadin shaddar Bashir yayi cikin natsuwa ya ce, Abdulhakim. Kallon Abdulhakim din yayi ya ce, ka san wannan yadin kwanan nan na ga ana tallar shi a wani bincike da nake a Google. Ka san nawa kuɗin ya fi ɗayan shi a kuɗin Najeriya? Yadi ɗayan shi a kuɗin Najeriya? Tura baki ta sannan ta ce, a 500 ba, da yake ya mai da nisa karya shine zai kawo min yadi mai zubin sky. Wato ga 'yar ƙauyen ƙayau. Ai wallahi ba don kun dawo da ni ba da ya ga yadda ake rikici da rai ina kallon shi, wato ya maida ni jidali. Takaici ya sa Rilwana juyawa ya bar gidan, yana ji da Allah zai ba shi dama da ya ɗaya da ya ci uban Anum daidai gwargwado. Amma Umma ita ce matsalar shi, yanzu ta fara mishi faɗa da neman make shi kwafa yayi. Ita kuwa ya zauna a tsakaninsu.
Ta yi ta zuba taɓara sai da Umma ta daka mata tsawa ta tashi tana tura baki za ta yi kuka. Ayya Umma, har haka kake son su Bello su yi abin da suke so? Tambayar ka nake Abubakar, nace haka kake son sa Hawwa'u su yi abin da ran suke so? To in dai ba za ku taya ni akan Anum ba, kar ku kuma shiga maganar ta. Sai dai ba su ga wani abin da ya sa Umma take daga hankalinta ba. Kawai dai ta cika uzurawa ne. Amma ai Anum ba ta da matsalar komai. Umma ce kawai mai wannan matsalar tare da takurawa Anum. Daga yadin Abubakar yayi sannan ya ce wa Bashir, wannan yadin ₦50 ake sayar da yadi ukun nan fa. Lallai shayi tana kai mishi. Haha, baka taba jin kamshin turaren shi ba ne? Ya buga kwalbar. Na taba jin kamshin sa sau ɗaya lokacin da muka yi tafiya da tawagar mai girma gwamna zuwa Abuja jikin mataimakin shugaban ƙasa. Na ji kamshin domin na zauna kusa da shi sosai, in ji Abdulhakim. Kai Hakim, ƙarya dai ba ɗabi'ar ka bace, in ji Bashir. Wallahi ba da wasa nake maka ba, ni da hanci na an taɓa jin shi, kalar turaren ba na mata ba ne. Anu, ya kwala mata kira. Fitowa ta yi tare da kallon shi. Wannan turaren ke ce kika ce kike buƙatar shi? Cikin sakarci ta ce, ta me zan yi da turaren ƙaramin kwalba? Kai zan ijiye ne ina saka a man shafawa na. Sai yake ko taɓa baki ta za ta bashi amsa. Umma ta ce masa haramun ne shiga abin da babu ruwanka. Tsis suka yi. Ita kuwa ta koma ɗakin ta, tattara kayan suka yi tare da ijiyewa, kowa ya shiga fita kamar munafiki. Dama bikin yar mijin Hafsat ne, ta nemi kuɗin a gurin Maude. Haka ranar ta ki zuwa makaranta, ta shirya zuwa Bakaro inda Hafsat take aure. Ta kai mata kuɗin, bata dawo ba sai dare. Tana isuwa ta kalli shagon shi babu mutane. Shiga ta yi ta zauna a kujerar bai sani ba. Maude, ta kira sunan shi da ƙaramin murya. Har tsakiyar kan shi ji muryarta, jikin shi babu laka, ya juya don ji yake kamar bai mallaki gangar jikin shi ba. Zuba mata rikitattun idanuwan shi yayi, yana bin ta da wani irin sanyayyen kallo. Hmm, ya ce mata, ya ƙi magana, ya ci gaba da abin da yake yi. Maude in kula ta yayi. Sai da ta zo ta tsaya a gefen shi. Maude, yunwa nake ji. A fasa min kwai da balangu. Sai ti ya ji, amma a saka min shiga. Me ya hana ki zuwa makaranta yau? Ya tambaye ta a tausashe. Ban yi niyya ba, ta bashi amsa. Ban yi niyya ba. Ɗauke kai yayi tare da ci gaba da aikin shi. Fitar man a shagona. Ya juya tare da riko arms ɗinta ya tura ta waje, kar na kuma ganin kafar kinan. Ni ka kora, ni zaka ciwo mutunci, ni zaka turo daga cikin shagon ka? Haliyu tas aka wanke ta da mari. A rikice ta ɗago kanta. Malam ta gani bakinta na rawa, ta ce, Malam, mijin da zaki aure hake gaya wa malam? Abubakar bai sai ya tsaya a gaban shi da maganar banza ba. Ke wace ce da zaki mishi rashin kunya? Ki wuce kafin na sa a zane minki. Da gudu ta shige cikin gida tana ihu tare da birgima. Kuka take tare da cewa wallahi ba za ta auri mai da mai shayi ba ko maza sun kare. Abin da ya fusata malam kenan. Ya shiga zane ta da duk abin da ya zo hannun shi, kuma irin dukar nan ne mai kan uwa da wabi, sai da umman ta kira Maure. Haba baba, Anum nawa take da saka mata wannan dukar? Yarinya ce karama ba, dan Allah idan an ciza sai a busa. Su mata miƙar da su sai da hikima. Zunzurutun cirarrar da marin yake kamar zai faɗi, sai da umma ta ɗebo mishi ruwa a randan ƙasa, sai ajiyar zuciya yake saukewa abin tausayi. Sannan aka ɗaga Anum lokacin ta suma. Kallon hancinta da fuskarta yayi wanda ya sha duka, ya shafa mata ruwa a fuskarta. Malam Maure, idan ka shirya ka turo mutanenka. Cike da al'ajabi ya kalli malam saboda bai taɓa tsammanin haka ba, kuma bai kawo haka a ran shi ba. Baba Maude, ni na ce ka turo mutanenka, sadakinta kar ya wuce 30 don ban san me zan baka ba. Ta yiwu na rufe cuta na baka, kana da damar bincikar lafiyarta, wallahi ba za ta saɓu ba. Yarinya na ta auri mara asali da bai da kowa. Kallon su Badi'a da Shukura tare da su Fa'iza Anum ta yi kanta sunkuye tana shashshekar kuka. Ta ja hancinta sannan ta duba wayarta ta ce musu, ƙarfe 5 saura na safe, kun sani na taɓo rayuwar baya. Jan hanci ta yi tare da ɗauke kanta daga kallon da suke mata, kallo ne irin na tausayin mutumin da ya ga rayuwa. Ita kuma ba ta son wannan kallon don yana kuma gigita mata rayuwa. Anta Anum, Badi'a ta kira sunanta. Kuka ne ya ƙwace mata, ta dakatar da ita. Ni ce na zaɓi na baku labari na, don Allah ku bar ni haka, zan baku labarin yanzu, ina jin barci da son hutawa. Ta miƙe tare da nufar ban ɗaki ta yi alwala da wanka. Sannan ta fito ta samu duk sun watse. Sallar asuba ta yi da nafila da ta rasa, ta jima tana addu'o'i kafin ta kwanta a wurin. Tana jin zuciya, lumshe idanuwanta ta tare da tunawa da kyakkyawar fuskar 'yarta cikin pink shawl mai ɗaukar hankali.
Fuskanta kamar na ubanta, ga fuskar ta jajir gwanin sha'awa, sai gashin da ya sauko har giranta. Murmushi ta yi tare da ganin tsaguran kamar da kamanta da Maude. Asadullah Haidar Turab, murmushi kai kaɗai da suna haka. Haidar ɗina, Aliyu na, zaki na, ka tafi ka barin cikin tashin hankali da damuwa. Zan ci gaba da riƙe aurenka har ƙarshen rayuwata. Wasu irin ƙwalla masu zafi suna zubo mata.
Wani irin kuka ne ya zo min, tabbas na yi kuskure, na zalunci kaina. Sannan na cutar da kaina fiye da yadda ake tsammani. Da a ci hannun agogo yana juyawa, da na juya kaddara ta ta dawo min baya. Gyara kwanciyar ta tai tana sauke ajiyar zuciya, sannan a hankali barci ya awon gaba da ita. A can asibitin kuwa Safiya ce ta kalli Hafsa, wai auta bata da lafiya. Taɓa baki tai sannan ta ce mata, to ko ni ce na saka mata ciwon, ina ruwana da ita, ta mutu mana, bai dame ni ba.
Amma Hafsat, kina da bakin zuciya. Ina ce har da ke a cikin masu nuna wa Anum ta yi abin da take so. Ke har guduwa kika ce ta yi, wato yau da ta lalace zaki juya mata baya.
Don rashin imani da tausayi. Shiru tai sannan ta ce, Umma, kar ki yarda ke mun maganar banza na mare ki. Ai na ji duk abin da kuka yi da Hama. To bari na gaya miki. Kashe muku uwa za ta yi, ita kuma Anum za ku saubanta rayuwarta ce. Kuna ganin kamar abin da kuke daidai ne. To ku ka uwarku take da kewar yarta, babu yadda ta iya ne da ku yasa take ɓoye ƙaunar yarinyar a zuciyarta. Amma idan za a cire son zuciya, ta fi ƙaunar Khadija sama da ku. Tana faɗar haka ta juyo ta koma asibitin. Ta samu Babu Hama tana gaya wa mama abubuwan da Anum take, ita kuma maman Aminu ta kafe ta da idanuwan ta jajir tana kallon ta, duk da ƙoƙarin ɓoye hawayenta bai hana su sauka da mungun gudu ba. Hama, zo ki bar mana asibiti, ki je can ki yi ta gulmar ki, Allah ya yi miki. Fita ta cikin jin kunya da haushi domin ko korafi bai karɓu ba. Maman Sadiq, na gode, ta faɗa da muryarta da yake rawa. A hankali ta sake kuka mai mungun ciwo. Me yasa na lalata mata rayuwa? Me yasa ban fahimci za ta iya faɗawa matsalar rayuwa ba? Na gama ɓata mata lokacinta da tarihinta, amma maman Sadiq, dan Allah karki bari sauran ƴan uwanta san da haka. Za su ci gaba da kwantata mata. Na sani sun tsane ta, amma ni ce sila. Maman Sadiq, tsoron haƙƙinta nake ji, kar na mutu Allah ya tuhume ni da haƙƙin Khadija, ta faɗa cikin kuka mai mungun rai. Duk yadda ta so barci ta kasa saboda numfashinta, dole sai da aka ɗaga gadon za ta fara barcin. Ta kalli Ummu sannan ta ce mata, dan Allah ki saka a zo man da ita, ina mungun kewarta. Insha Allah Binta za ta kawo miki ita, kar ki damu, Allah zai yafe mana kusakuranmu. Shiru suka yi kafin maman Amina ta ce mata, wato duk yadda kika so tsayawa yarinyar nan ta yi kyan kai haka naki tare da juya al'amarin ta baya. Gashi na kai ta na baro ta, domin ni ce na yi ta hure mata kunne akan tana haihuwa za ta rabu da mai shayi. Ban san cewa jidali nake kara mata ba, ban taba sanin cewa za ta iya juyawa jaririyar baya ba, amma na san da ƙuruciya shine. Goge kwallarta ta yi tare da lamshe idanuwanta, kana kuma hasko dogon lokacin da ta ɗauka tana mata fada akan ta daina zuwa shagon Maude bayan ta dawo gida. Lumshe idanuwanta a karo na biyu a lokacin ta so fahimtar Anum tana son zama da Maude, kawai ba ta da yadda ta iya ne yasa ta juya mishi baya. Dan ta kunnanta ta sha jin Anum ɗin tana gaya mishi abin da yake damunta, gashi ba ita ɗaya ba, ga kwamishina da ya takura mata da zancen yaran su. Idan ana neman muguwa aka same ta, to tabbas sai dai a rufe shafi, domin da kanta ta zalunci yarta. Gashi har yau bata taba jin Anum ta ce ita ta saka ta aikata abin da ya faru ba.
Kwalla ne ya zubo mata, a hankali ta juyar da kanta tana mai jin haushin abin da ta yi wa rayuwar 'yar karamar 'yarta. Umma ko ganin maman Aminu ta yi barci ta juya ta fita tare da kiran wayar Binta ta gaya mata ta kawo mata Anum, tana son ta ga jiki. Umma, in dai bai zama dole ba a bar ta kawai, kar ta zo ta daga mata ciwon ta. Ungwana ni sa'ar ku ce, kar na kuma ganin wani shiga al'amarinmu da Anum. Allah ya huci zuciyarki, in ji Safiya. Bata yi sababi ba saboda asibiti ne, amma ta bi su da harara tare da tsaki. Lokacin da ta koma cikin ɗakin, shiru tai tana kallon maman Aminu da take sauke numfashi. Addu'o'in fatan sauƙi ta yi mata sannan ta koma ta zauna a kujeranta. Ban gane ba Abida, ina takardun da na ijiye a nan? Cikin tsananin tsoro ta duba inda ya ijiye takardun, babu shi, babu alamar shi. Hiɗe yawun tashin hankali ta yi sannan ta ce mishi, siyan wallahi ban gani ba, kuma abin da na sani a nan ka ijiye.
Wani irin kallon banza yi mata sannan ya ce mata, "Tunda nake da Aina'u da Anum ba su taɓa taɓa min kayana ba. Amma ke na rasa wacce irin barauniya ce, ban isa na yi ajiya ba sai ki ɗauka. To wallahi idan baki fito min da su ba, idan na shigo gidan nan ranki zai yi mungun ɓaci. Dan ni ba sakare ba ne." Yana gama faɗar haka ya juya ya bace zuwa fat ɗin mahaifiyar shi. Lalle kuwa ni ce Adama za ta kashe wa aure? To ta ijiye aronta, ni ce ajalinta. Fuhu ta juya zuwa ɗakin ta, sai lokacin ta lura da yan biyu da suke makura a ɗaki, dan ta saka su a jikin ƙofa ta matse su. Ko numfashi ba sa ja. Tana buɗe ƙofar suka zube kamar mutanen da aka saka a cikin deep freezer. A razana ta kuma saka ihu ta fita tana neman ɗauki. Lokacin da Ibrahim ya zo, a razana ya ɗauki yaran shi ya fito da Hishima, sannan ya koma ya ɗauko Hisham ya saka su a motar shi. Ibrahim bai saurare ta bai ja motar shi ya fita yana faɗar Allah ya ba su lafiya. Alwadata ya kai su aka amshe su. Kasa zama yana ta yawo a cikin a bakin ƙofar asibitin. Fitowar likitan tare da miƙa mishi hannu, "Alhamdulillah, yaran sun farka, sai dai kuma a firgice suke domin suna tsoron yadda Anam za ta birkita musu hankali." Dakta, me ya ku biyo ni ofis. Bin shi suka yi da Hajiya Turai da Ibrahim. Zama yi tare da gyara zaman gilas ɗin idanuwan shi. Ina mahaifiyarsa take? Me yasa take azabtar da su da yunwa tare da duka? Yanzu ita macen girgiza kai yayi tare da zare gilas ɗin idanuwan shi ya ce musu, "Wallahi duk jikinta akwai shaidar ƙunar wuta, me ya zafi da ba za ta yi haƙuri ba haka?" Jikin Hajiya Turai ne ya ɗauki rawa tana kallon Ibrahim wanda ya kafe ta da idanuwan shi ranannu. "Hajiya, ta ya haka ya faru? Hisham da Hishim a ɗakin kiska, me ya kai su ɗakin Abida?" Ibrahim, ya isa haka. Dakta, na gode sosai, sai dai na rabu da mahaifiyarsa shekara 2 ake nema kenan. To gaskiya yaranka suna buƙatar kulawarka, don Allah ka duba al'amarin. Gida mashi kai ya likitan ya miƙa mashi takardar magani sannan ya fice. Karfe 12 na rana na ji wayata tana ƙara kamar a mafarki. Na laluba tare da kaiwa kunne na. Anti Anam, dan Allah ki yi haƙuri, ba gulma ba ne, dama na kira ki na gaya miki Hisham da Hisma suna asibiti, wancan bakar munafukar ta yi musu duka tare da watsa musu ruwa, suka yi ta tsayuwa tun asuba a bayan ƙofa. Marka, na kira sunanta a raunane, yanzu suna ina? Ai Alhaji ya kai su asibitin da yake kai su nan. Namshe idanuwa na ne sannan na buɗe shi. Na gode sosai, na kasa kiran tare da miƙewa ina ji ya ko ni ko Abida. Yau sai na mata abin da uwar da ta haife ta bata taɓa mata ba. Don haka ina tashi na shiga ban ɗaki na yi brush tare da wanke fuska na. Ina fitowa na samu Anti Binta tsaye tana riƙe da waya. "Lovely sister," in ji Umma, "wai tana son ganin ki a asibiti duba jikin mama." To Anti Binta, amma bari na duba jikin su Hishima, suna Alwadata an dake su. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.